الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah da ya sake tara mu wannan yammaci a cikin wannan masallaci, Masjidul Iman, saboda ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa kamar yadda muka saba a duk sati. Yau karatunmu zai tashi ne kan aya na 238 a cikin Suratul Baqara. Allah Ta'ala yana cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah Ta'ala yana zantawa da ainihin mu'minai, yana cewa: hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatul wusta, da sallah masakaiciya ko da sallah mafificiya. Wa qumu lillahi, ku tsaya ga Allah a cikin sallah, qanitina, kuna masu khushu'i. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, farijalan, to ku yi sallan akan kafafunku, aw rukbana, ko akan abin hawanku. Fa idza amintum, idan kuka aminta, fadhkurullaha, ku ambaci Allah a cikin sallah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda Allah ya sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani. Ahanom na Onyankopɔn ɛhyɛ agyidiefoɔ sɛ yɛnhwɛ sallah baako baako enum a yɛyɛ, yɛnyɛ ahwɛyie na yɛnhyɛ no ma, na ɛne sallah a ɛdi mu yie anaa sallah a ɛda mfimfini. Wa qumu lillahi, mongyina Onyankopɔn anim, qanitina, aberɛ a moama mo adwene nyinaa ɛwɔ sallah yɛ no. Fa in khiftum, sɛ mosuro a, farijalan aw rukbana, monyɛ sallah no ɛwɔ mo nan so aberɛ a motu mmirika, aw rukbanan, anaa aberɛ a mowɔ mo pɔnkɔ so anaa mowɔ mo kaa mu. Fa idha amintum, na mmom sɛ asomdwie ɛbɛda adi a, fadhkurullaha, monyɛ sallah no na montontom Nyankopɔn ɛwɔ sallah yɔ no mu, kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, sɛdeɛ Onyankopɔn ɛkyerɛ mo anaa ɛde mo to ɛkwan pa so a na monnim. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana zantawa da ainihin mu'minai bayan ya mana bayani game da yanda wato mace za ta yi idda, matan da aka sake ta yadda za ta yi idda, matan da za ta ainihin mijinta ya mutu ya barta yadda za ta yi idda, mace mai ciki iddanta, macen da ta ainihin yi tuɓe ta ƙi auren mijinta ita ma yadda za ta yi idda. Allah ya bayani waɗannan ababa gabaki ɗaya. Ya bayani idan mace tana cikin idda, wato idan aka saki mace ka karɓi wani abu daga cikin dukiyanta. Waɗannan bayanan masu yawa har inda Allah subhanahu wataala yake cewa: wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da ainihin wato fadala ko kuma karamci da kuka yi ma junanku ko kuma wani abin jin daɗi da kuka yi a tsakaninku. Bayan wayannan duka, shi Allah ya ja hankalinmu zuwa ga abin da zai taimaka mana bin Allah. Abin da zai taimaka mana akan bin Allah, babu abin da yake kaman sallah. Nan da bayan Allah ya yi bayanin ababen duniyanci, da abin da ya shafi mu'amala na aure da sauransu, shi ya jawo hankalinmu da cewa har mu'amalanmu ta cika daidai ba a samu shi in an kula da salloli, domin sallolin nan ita ce tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana wato ababen da yake na alfahsha da kuma ababen da yake ababen ƙi a al'adance da shari'ance. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ja hankalinmu da cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli. Shi ya zo da sigan mufa'ala, amma ana nufi da mufa'ala nan mubalagha, ba wai yani mufa'ala ne baina shakhsain ba, wa innama ana nufi da shi ku yawaita kulawa da sallolinku. Kulawa da salloli kuma bai yiwuwa shi an kula da ainihin sharuɗan sallah, musamman lokacin sallah. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance wato rubuta, wato wajiba ce akan mu'minai kuma da aka yi mata lokaci. Saboda haka mutum bai sallah lokacin idan lokaci bai shiga ba. Idan mutum ya yi sallah lokacin sallah bai shiga ba, shi da wanda bai yi sallan ba daidai suke. Gara ma da ya bari sallan ya wuce ya rama, wannan an karɓan masa. Amma mutum ya yi sallah lokaci bai kai ba, Allah bai karɓa. To shine Allah ya ja hankalinmu ga baki ɗaya da cewa bayan mu'amalolinmu ko mun gama harkokinmu na zamantakewa, to mu kula da sallah, domin sallan nan tana ɗora mu kan hanya na ƙwarai, kuma sallan nan tana taimaka mana wurin lamuranmu na rayuwa ya je daidai. Wannan aya yana daidai da kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon lamuranku na rayuwa da haƙuri da dagewa akan bin abin, was salati da kuma sallah. To nan bayan Allah ya gama bayanan waɗannan ababa da ya shafi mu'amala, shi ya ce mana hafizu ala salawati, ku kiyaye sallolin nan guda biyar sanannu waɗanda kuka san su. Ku kiyaye sallolin nan guda biyar waɗanda kuka san su, sallar asuba da azahar da la'asar da ainihin magaruba da isha. Sa'annan ya ce wassalatul wusta. Ahanom na Onyankopɔn atwe yɛn adwene sɛ aberɛ a Onyankopɔn kyerɛ yɛn mpɛnsɛmpɛnsɛn de kyerɛ yɛ sɛdeɛ obi ne ne yere asetena no ɛyɛ din a, sɛdeɛ kwan a yɛbɛfa so ɛyɛ asomdwie kwan a yɛbɛfa so gu awareɛ no, ɛne idda a ɔbaa no bɛyɛ, ɛne sɛ ɔbaa no nso yɛ ɔbaa a ne kunu awu agyaa no, ɔno nso ne idda a ɔbɛyɛ. Onyankopɔn kyerɛ wɔn nyinaa wieɛ ɛna ɔsɛ hafizu ala salawati, monhwɛ mo salla enum baako baako enum no, monhwɛ no yie na monyɛ no ɛwɔ ne mmerɛ so, ɛfiri sɛ salla yɔ no ɛna ɛbɛboa mo ama mo adi saa dwumadie nyinaa ɛtwa mu yi. Ɛfiri sɛ salla, sɛdeɛ Onyankopɔn asi kaeɛ sɛ salla no ɛboa wo ɛfiri dwumabɔne biara ho, ɛsan boa wo ɛma wodi dwuma papa biara so. Nti sɛ wodi wogye wodi wohwɛ wo salla no so yie a, ɛbɛboa wo ama w'abrabɔ ne w'adwumadie biara asi ɛda adi ko asi wo pɛ tayi. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya ce wassalatul wusta, sa'annan ku kiyaye salloli, wato sallan nan da take masakaiciya. Sallah da take matsakaiciya, Allah subhanahu wataala ya mar ta'arifi da was-salati da al wanda yake lil ahad, wanda aka santa. Sa'annan kuma ya ce al-wusta, sallah da take matsakaiciya, ya mata sifa da yani al-wasatiyya ko wusta. Wannan salatul wusta, malamai tun zamanin sahabbai har waɗanda suka biyo bayan su na tabi'ai sun yi saɓanin ayyana ainihin wannan as-salatul wusta, wacce ce, wace sallah ce as-salatul wusta. An yi bayanai da dama, an yi akwal, yani wasu zantuttukan sun ainihin ƙayyade wasu salloli, wasu suka ce salatul zuhur, wasu suka ce salatul asr, wasu suka ce maghrib, wasu suka ce isha, wasu suka ce salatul alfajr, wasu ma suka gama wasu sallolin suka ce su ne ita ce as-salatul wusta. Almuhim, wannan as-salatul wusta da Allah ya umarni da a kiyaye ta, malamai a wurin bayani Wace sallah ce salatul wusta? Sun je ta mashiga biyu. Na farko, malaman farko suna ganin cewa wannan sallan da Allah subhanahu wataala ya ce as-salatul wusta, shi suka je neman sallah mafificiya, ta nan ne khilafin su ya zo. Wasu malaman kuma suka ce a'a, su sun ɗauki wato umarnin da Allah ya yi na cewa a kiyaye wannan sallah kiyayewa na musamman da wanda lafazin hafizu ala salawat, kan wannan ne suka ɗauki su ma suka nemi ayyana wannan sallah wace irin sallah ce. To sahabbai dai ba su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-salatul wusta wace sallah ce salatul wusta ba. Malamai suka ce watakila a lokacin sun shagala da tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manya-manyan mas'aloli, shi yasa suka bar wannan. Daga baya da hankalinsu ya zo kan wannan salatul wusta, shi suka samu saɓanin cewa wace sallah ce as-salatul wusta. Malaman da suka je bayanin as-salatul wusta da sifan da Allah ya bashi al-wusta, suka ce, wasu daga cikin suka ce al-wusta bi ma'ana al-fudla, yani al-khiyar, bi ma'ana al-khiyar, ma'ana sallan da tafi. A lokacin shi suka je wurin neman wato hadisai da suka zo ko ayoyi da suka zo bayanin fifikon wata sallah kan salloli guda, wato cikin salloli guda biyar ɗin nan, ɗaya da tafi sauran duka muhimmanci ko tafi su girman lada, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Shi suka ce ai da Allah subhanahu wataala ya ambaci sallan alfijir, shi ya ce qur'anul fajr, saboda yawan karatun Qur'ani da ake so a karanta cikin salatul fajr, shi yasa suka ce ai as-salatul wusta ana nufi da ita salatul fajr. Haka kuma akwai wani hadisi da Nana Aisha ta sa aka, wato take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus salawati inda Allah salatul maghrib, sallan da yafi a wurin Allah shine sallan magruba. Saboda haka waɗannan malaman shi wasu suka ce salatul fajr, wasu kuma suka ce a'a, sallan magruba, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito. A cikin su wayanda suka je kan bayanin alwusta, wasu kuma suna ganin a'a, alwusta ɗin nan ana bayanin sallan da ake yin ta, wato ta zo ta tsakiya. Ai sallolin guda biyar ne, to wanda ta an ce ɗaya, biyu, na ukun nan ita ce na tsakiya, mana ita Allah ya ce a kiyaye ta sosai. Shi suka ce to ai sallan da aka fara wajabtawa, aka fara yin ta, ita ce salatul zuhur. Saboda haka an ce salatul zuhur, salatul asr, na uku shine salatul maghrib. Saboda haka salatul maghrib ita tafi sauran sallolin. Shi wasu malaman kuma suka ce a'a, ai ana maganar sallan da take tsakiya, za mu ɗauko wato sallan da ake fara yi in gari ya waye. Salatul fajr ita ce sallah ta farko, saboda ita ake yin ta ƙarshen dare, farkon rana, raka'a biyu. Bayan ta a zo a yi zuhur, a yi asar. Saboda haka asar ita ce salatul wusta akan wannan bayani. Tayyib. Wayanda suka ce kuma salatul fajr ita ce sallan da ake fara yi, suka ce saboda sallan nan tana da yanayi biyu, yanayin sallan dare da yanayin sallan rana. Ai sallan da ake yi da rana duka ba bayyana karatu, sallan da ake yi dare kuma ana bayyana karatu har nafilan dare. Saboda haka sai suka ce ai shi yasa Allah ya maida nafilan da ake yi ma salatul fajr, rakatayil fajr, ana yin karatu a bayyane. Nafilan da ake, wato sallan salatul fajr, wato nafilan da ake mata na rakatayil fajr ana yin karatu a ɓoye. Sa'annan in an zo wurin sallan farilla a yi karatu a bayyane. Farillan ya kama da sallan dare, nafilan kuma ya kama da sallan rana. Saboda haka akan haka as-salatul wusta ita ce ainihin sallan la'asar akan wannan bayani. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ainihin wato da Allah ya ce hafizu ala salawati, a kiyaye salloli, she kuma ya ce was salatul wusta, da sallan nan wato mafificiya. Sai suka ce a'a, ana nufi da sallah mafificiya da Allah ya ce a kiyaye ta a nan, sallan da tafi ba mutane wahala, sallan da tafi ba mutane wahala. Shi wasu suka ce ita ce salatul zuhur, sallar azhar, saboda lokacin da ake salatul zuhur lokaci ne da rana ke da tsanani, wasu ma na kuma mutum na kan aikin shi, a ce a'a ya bar aiki ya zo ya sallah cikin wannan tsananin zafi. Saboda haka suna shan wahala wurin salatul zuhur. Shi yasa Allah ya ce was salatul wusta. Shi suka ce ana nufi da salatul wusta sallar azhar. Wasu malaman kuma suka ce a'a, Ana nufi da salatul wusta sallar isha, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afqalus salat ala almunafiqina salatul isha, au kama qala alaihi salatu wasallam. Sallan da tafi wahala kan munafikai, tafi ba munafikai wahala, ita ce sallar isha. Saboda in akwai duhu ma, ya za a san wani ya zo masallaci, wani bai zo ba, shi mai imani. Saboda haka sallar lisha nan ake sanin mai imani. Saboda haka sallar lisha ita tafi kan, ita ce salatul wusta. Wasu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da salatul wusta ita ce sallar la'asar, saboda lokaci ne da yake lokacin shagala da aiki, mutum ya yadda ya bar aikin shi zo ya yi sallah, shi mai imanin gaske. Saboda haka suka ce salatul wusta ita ce sallar la'asar. Wasu malaman kuma suka ce a'a, salatul wusta ita ce sallar asuba, saboda sallar asuba kowane zamani, kowane gari, lokaci ne da in ana zafi dama mutum bai son, yana ƙarƙashin air condition ko yana ƙarƙashin fanka, bai son tashi. In ana sanyi dama gaba ɗaya kenan, lokacin da ake as-salatu khairu minan nawm, mara imani lokacin yake jan zanin rufansa ya ƙara rufe kansa. Ai ka lura, sallar asuba aka ce kowane wuri ya fi kowane sallah wahala, saboda lokacin daɗin bacci kenan, lokacin shaidan ke ce ma ci gaba da kwana. Saboda haka suka ce salatul wusta ita ce sallar alfijir. Ɛyɛ Nyankopɔn sɛ yɛnhyɛ anaa yɛnyɛ ahwɛyie ɛne sallah yɛfrɛ no salatul wusta. Ɛna nwomanimfoɔ ɛrekyerɛ mu a nsɛm pii ɛfiri sahaba mmerɛ so ɛbɛsi nnɛ. Wei mu, ebi mo se ɛyɛ salatul fajr, ebi mo se ɛyɛ salatul zuhr, ebi mo nso se ɛyɛ asr, ebi mo nso se ɛyɛ maghrib, ebi mo nso se ɛyɛ isha. Obiara ne ne ngyinasoɔ a ɔde ɛkasa. Ebi yɛ hadis, ebi yɛ Quran aya, ɛna wɔde yɛ ngyinasoɔ ɛyɛ saa nkyerɛkyerɛmu yi. To amma mafi ingancin maganan da aka yi game da saɓanin da aka yi wurin salatul wusta, malam ya ce a nan cikin wannan littafin ya ce magana biyu ne. Wurin Imam al-Qurtubi za ka samu ya yi bayanai da yawa, kusan bai rajjaha ba, wa inna ma ya zo ya ɗauki maganan wasu daga cikin malamai, yake cewa ai Allah ya ɓoye bayyana salatul wusta, Allah bai bayyana salatul wusta ba, ya ɓoye bayanin shi kamar yadda ya ɓoye bayanin Lailatul Qadr, wace dare ce, kamar yadda ya ɓoye lokacin da Allah ke karɓan addu'a a ranar Juma'a. Saboda haka shi Imam al-Qurtubi kusan ya fi karkata ga wannan magana. To amma a cikin wannan littafin malam ya ce wannan zancen banza ne, saboda Allah ya bayyana sallan da sifan shi, da suna da sifa. Ya ce as-salatul wusta, ya ba shi sifa cewa al-wusta. Saboda haka ya bayyana siffan irin sallan, bai yiwuwa a ce ba a bayyana ba. In ji malam ya ce wai, yani cewa Allah ya ɓoye wannan magana, ya ce wannan fasid magana, ɓataccen magana ne, bai aiki da wannan magana ba. Kuma da hadisai sun zo da athar sun zo suna bayanin ainihin sallan da ake nufi da ita salatul wusta. To malam ya ce mafi ingancin abin da aka faɗa a cikin wannan saɓanin shine, na farko ta ɓangaren athar akwai magana biyu. Da farko shine maganan da ya fi ƙarfi shine salatul subh ko salatul fajr shine salatul wusta. Wannan kuma magana ne na jamhurin malaman sahabbai, kamar su Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar, Sayyidina Ali, Abdullahi bin Abbas, Nana Aisha, Nana Hafsa, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhum ajma'in. Wa'annan duka suka ce salatul wusta shine salatul fajr. Haka Imam Malik da Imam Shafi'i suka ce salatul wusta shine salatul fajr. Menene dalilin ku? Suka ce ai wato hadisi ya zo cikin Muwatta da ainihin Bukhari da Muslim cewa Nana Hafsa da Nana Aisha sun umarni sakataren su ya rubuta musu Qur'ani. Da ya zo wurin ayan nan shi suka ce, suka karanta mai cewa hafizu ala salawati al-wusta wa salatul asr wa qumu lillahi qanitin, ko kuma hafizu ala salawati wa salatul wusta wa salatul asr wa qumu lillahi qanitin. Shi suka ce Nana Aisha ita wannan hadisin ta isnadin shi zuwa wannan qira'a, ta isnadin shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Nana Hafsa ba ta yi isnadin wannan hadisin zuwa ko wannan qira'a zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Almuhim, cikin wannan qira'a na Nana Hafsa da Nana Aisha da ke cikin mushafin su akwai ta'ayinin salatul, yani akwai ambaton salatul asr.
Saboda haka bai yiwuwa kuma an ambaci salatul asr a kuma ce salatul wusta shine salatul asr. Saboda haka a nan hafizu ala salawati was salatu wa salatul asr wa salatul wusta, lokacin salatul wusta ba shine salatul asr ba, to shi aje neman salatul wusta shine salatul fajr. Saboda haka suka kafa hujja kuma da aya da Allah ta'ala yake cewa wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sannan kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa mala'ikun da ke aikin dare da mala'ikun da ke aikin rana suna zuwa su haɗu wurin sallar alfijir, suna rubuta wanda ya fito sallar asuba, wato wayannan mala'ikun za su rubuta mun rabu da wasu wani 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 suna sallar asuba. Wayannan kuma za su zo su fara aikin su, su rubuta cewa mun zo mun tarar da su wani wani suna cikin sallar asuba. Saboda haka su wayannan malaman, manyan malaman tun daga sahabbai har zuwa su Imam Malik da su Imam Shafi'i, suka ce salatul wusta ita ce salatul fajr. Kauli na biyu aka ce shine salatul asr. Ma'ana wayannan maganganu guda biyu su ne wayanda suka fi ƙarfi. Wannan kuma magana ne na mafi yawan malaman hadisi tun kama daga kan sahabbai, tun kan Abdullahi ibn Mas'ud da Sayyidina Ali, wani ruwaya daga gare shi, da kuma mafi ruwaya na biyu wanda aka ce ya fi inganci daga Ibn Abbas. Mun lura Ibn Abbas a wancan kaulin cewa salatul fajr yana cikin wanda suka yi magana, Sayyidina Ali ma yana cikin wannan magana, amma wanda ya fi inganci ruwayan da aka samu a wurinsu shine kaulin cewa shine salatul asr. Haka kuma su Abu Huraira da su Abu Sa'id al-Khudri, amma danganta wannan kuma zuwa ga Nana Aisha da Hafsa da Hassan al-Basri da su Abu Hanifa da su Imam Shafi'i cikin wata riwaya. Haka kuma cikin malaman Malikiya Ibn Habib shi ma ya je kan wannan riwaya. Dukkansu sun dace kan cewa salatul asr ita ce salatul wusta. Da hujjansu kuma shine riwayan da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka je ghazwatul Khandaq, ranar da aka yi yaƙin Khandaq, arna suka biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai har cikin Madina, suka ainihin haƙa rami. Ranar da aka yi wannan yaƙin da suka shagala wurin haƙar rami har sallar la'asar ya wuce, har kusan magaruba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana ya ce shagaluna anis salatul wusta adrama Allah quburahum nara. Sun shagaltar da mu daga barin salatul wusta, Allah ya haƙa wuta a cikin kaburburansu mushrikai. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai wani sallah ne ba su samu sun yi ba saboda haƙan wannan rami? Salatul asr. Saboda haka suka ce salatul asr ita ce salatul wusta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shagaluna anis salatul wusta, sun shagaltar da mu daga barin as-salatul wusta. Saboda haka bayanan da malamai dai suka yi game da ainihin as-salatul wusta kenan. Magana da yafi ƙarfi a ciki shine imma ya zama salatul fajr, imma ya zama salatul asr. Shi ma salatul asr lokaci ne da mala'ikun aikin dare da mala'ikun aikin rana su ma suke haɗuwa. Saboda haka irin wannan hujja da aka ba salatul fajr, irin wannan hujjan kuma ake ba salatul asr ta wurin haɗuwan mala'iku. Saboda haka bayanan da aka yi kenan na cewa salatul wusta shine salatul fajr ko kuma salatul wusta shine ainihin salatul asr. Allah subhanahu wataala ya ce wa qumu lillahi, wa qumu lillahi, ku tsaya ga Allah. Nau Allah na umarni da cewa ayi sallah a tsaye, ayi sallah a tsaye. Sa'annan ya ce qanitina, kuna masu tattara hankalinku waje ɗaya da ainihin khushu'i. To Allah subhanahu wataala da ya ce wa qumu lillahi qanitin, alqunut da ya zo cikin wannan ayan qanitina, alqunut aka ce shine alkhudu' wal khushu', kankar da kai da tattara hankali a cikin sallah. Allah ta'ala yana cewa wa kanat min alqanitina, sannan yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. To nan Allah subhanahu wataala ya ambaci wato tattara hankali da nutsuwa a cikin sallah da cewa shine alqunut. Haka kuma ana kiran addu'a da ake yi ta musamman a ƙarshen sallah ana ce mata alqunut. Na'am, musamman addu'an da ake yi na alqunut na salatul subh ko salatul maghrib, ko irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da ya alqunut kan wasu kabilu biyu, Ur'il da Zakwan, lokacin da suka yi musulmai ta'addanci. Tayyib. Sa'annan kuma ya zo cikin Sahih Bukhari, riwayar Ibn Mas'ud, da Ibn Mas'ud yake cewa mun kasance muna yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, She ya mayar mana da sallama. Lokacin da muka yi hijira daga Habasha, muka bar hijira daga Habasha muka dawo Madina, she muka zo muka yi mai sallama, she bai mayar mana da sallama ba. Na Ibn Mas'ud yana nuna cewa a lokacin da suke Makka, kafin su tattara su yi hijira su je Habasha, in mutum na sallah, a cikin sallah in ka ce assalamu alaikum, yana iya ansa maka wa alaikum assalam, ya ci gaba da sallar shi. Suka je Habasha, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai daga Makka suka zo Madina. Daga Habashan shi suka sake komowa dawowa Madina. To da suka dawo Madina, abin da suka san ana yi dama a Makka shine ana iya yi wa mutum sallama yana cikin sallah ya ansa. Shi suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan sallama, she bai ansa ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, she ya ce musu inna salata la shughlan, lalle sallah tana da aiki a cikinta wanda yana ɗauke hankalin mutum ma ya fita ciki, ya wato tana yana ɗauke hankalin shi da barin sauraron ma ce ma an mai sallama da sauransu, saboda ainihin hankalin shi gabaki ɗaya yana cikin ainihin sallah. Sannan kuma Zaid bin Arqam ya kasance yana cewa, ya rawaito cewa kana ar-rajulu yukallimu ar-rajula ila janbihi. A da farkon musulunci mutum ana sallah yana mutum na iya magana da na kusa da shi, wani na iya magana da na kusa da shi ana cikin sallah. Ya ce har lokacin da Allah ya saukar da aya ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaba ga Allah kuna masu shuru. Shi aka fassara qunut da nan a nan da cewa shuru. Saboda kalmar alqunut ko lafazin alqunut yana zuwa da ma'anoni da yawa. Ya zo da ma'anan tattara hankali a cikin sallah da ainihin wato nutsuwa a cikin sallah. Sa'annan kuma akan ce ma addu'an da ake yi cikin wato sallah ana ce masa alqunut. Sa'annan tsayuwa a cikin sallah a karanta Qur'ani da yawa shi ma ana ce masa alqunut. Sa'annan kana sallah baka magana da kowa shi ma ana ce masa alqunut. Saboda wasu sun fassara cewa wa qumu lillahi qanitina yani sakitina, kuna shuru, akan ruwayan Zaid bin Arqam. Dan Zaid bin Arqam ya ce da muna fira muna yin magana cikin sallah, da Allah ya saukar da aya wa qumu lillahi qanitina, ya ce fa umirna bis sukut wa nuhina anil kalam. Shi aka umarce mu da yin shuru, aka hana mu magana. Lokacin wa qumu lillahi qanitina ya zama ya ma'anar shi kenan, ku yi shuru a cikin sallah. Har ila yau kuma wa qumu lillahi qanitina, ku yi shuru ɗin nan shi ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar masahabban da suka yi hijira daga Habasha suka dawo Madina, ko suka bar Habasha suka dawo Madina, ya ki mayar musu da sallama. Ya ce musu inna fi salati la shughla. Nan Allah subhanahu wataala ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu wato nutsuwa, ko kuna masu khushu'i, ko kuma kuna masu dogon karatu. Tambaya a nan shine me yafi a cikin sallah? Dogon tsayuwa ayi karatu da yawa ko sujada shi yafi a cikin sallah? An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sallan da yafi, wani lokaci shi ce tulul qunut, shine dogon tsayuwa ayi karatu da yawa. Sallan da aka daɗe aka yi karatu da yawa shi yafi lada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma in ya tsawaita sallah, tsayuwan shi da ruku'in shi ba su da nisa. Ruku'in shi in ya misali in ya tsaya kamar minti 10, to ruku'in shi yana zuwa kamar minti 9, sujadan shi kuma yana zuwa kamar minti 8. Haka yake biyar da sallar shi. In ya tsawaita tsayuwa, sai ya tsawaita ruku'in kusan tsayuwan shi, sai ya tsawaita kuma sujadan kusan sujadan shi, wato kusan tsayuwan shi, saboda kusan ruku'in shi, afwan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi kuma wani sallah yafi, shi ya ce wani lokaci ce dogon sujada. Saboda haka shi abin ya zamo rikita rikita mun fahimta a wurin malamai. Wasu suka ce a'a, sallan da yafi shine sallan da aka fi tsayawa aka daɗe. Wasu suka ce sallan da yafi shine sallan da aka daɗe a cikin sujada. To ana tattara ma'ana bin duka, sallan da yafi shine sallan da aka yi tsawon sujada, aka yi tsawon tsayuwa. Tsawon tsayuwan nan ya ba da dama a yi karatu mai yawa a ciki. Wannan wato ya zamo kamar nan an bambanta shi ne kamar Shekul a nan Allah subhanahu wa ta'ala, wato manzo Allah sallallahu alaihi yana bayyana mana cewa a wurin magana, a wurin wato zikiri cikin sallah, tsayuwa ta ɓangaren zikiri yafi sauran sallah. A wurin kuma kamanni ko kuma aikaceceniya a cikin sallah, sujada shi yafi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi kusancin bawa ga ubangijinsa Shine lokacin da yake sujada. To saboda haka in kana son ka san sallan da yafi, shine sallan da yafi yawan tsayuwa kuma dogon, wato dogon tsayuwa da dogon sujada. Imam Ahmad bin Hanbal ya haɗa wannan ma'ana biyu a cikin fatawan shi. Wani kaulin ya ce dogon tsayuwa, wani kaulin wani ruwan shi ya ce dogon sujada, wani wurin kuma shi ya zo ya haɗa ma'ana biyun duka. To saboda haka tafsilin shi shine wurin magana dogon tsayuwa ya fi, wurin kuma aikaceceniyan sallah dogon sujada shi ya fi a cikin sallah. Bisa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qumu lillahi qanitin. Naga kaman ba yan Twi da yawa ne, ko kuma ce ba yan Twi, shi sa na zarce da Hausan kawai. Ai gado. Wa wanda mu da domin kanmu muke wajen na ruwan da waje. Ko
Yau mun san ba tafsiri, amma can muna can.
Eh, ai Hausan ka ne.
Ya Hausa ke.
Kai. To shi ke. Ga malamin cin wai yana jin sanyi. Kai.
A shi ba da shi
Akwai guda ne cin. Ɛyɛ ha na Onyankopɔn se wa qumu lillahi qanitin. Yɛkyerɛ mu a yɛse sallah bɛn ɛne ɛdi mu yie? Sallah yɛagyina akenkan Qur'an bebree anaa sallah yɛakyɛ ɛwɔ sujud yɔ mu? Ne ntiawa ne sɛ ne mmienu nyinaa. Sɛ yɛbɛkenkan Qur'an bebree ɛwɔ sallah yɔ mu. Sallah no a yɛyɛ saa no a yɛbɛkyɛ, yɛbɛgyina hɔ akyɛ akenkan Qur'an bebree, ɛno na ɛdi mu yie. Na Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wɔyɛ saa sallah no bi a, ne ruku'i ɛbɛn ne gyina a ɔbɛgyina akenkan Qur'an, ɛna ne sujud nso ɛbɛn ne ruku'i a wɔyɛ. Ai gajartan shi kenan ko sauran tafasilin da ni wannan da ku almajirai nake ba da. Tayyib. Insha Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa in khiftum, idan kuka ji tsoro. Idan kuka ji tsoro, tsoro a nan Allah subhanahu wa ta'ala bai bayyana mana nau'in tsoro ba. Wani tsoron me? Shi sa malaman tafsiri suka ce Allah ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, saboda kowane irin nau'in tsoro ya shiga ciki, tsoro a wurin yaƙi, ko tsoron gobara, ko tsoron kan ruwa ya zo ya tafi da kai kana sallah, ko tsoron maƙiya, ko duka ya shiga cikin tsoron. To nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fa in khiftum, malam ya ce al-khawfu huna khawful adu, tsoro a nan shine tsoron maƙiya. Ya ce shi yasa ma ai za ka je ka samu cikin littattafan fikihu sha ce salatul khawfi, sallan tsoro. To amma wannan tsoro abin da ya fi ƙarfi a kai shine tsoro a wurin yaƙi, domin alkhawfu a nan ana nufi da shi halatul harb, halatul harb, halin da ake cikin yaƙi. Mala ya ce Larabawa suna kiran yaƙi da sunannaki da yawa, sunan tsoro, kaman suna kiran shi da arrau'u, suna kiran shi alfaza, suna kiran shi alfaza. Ya ce amma Ƙur'ani ya fara kiran yaƙi da sunan alkhawf. In an ce alfaza shine alkhawf, alkhawf shine alfaza. Amma Laraba ba su san a kira yaƙi da sunan alkhawf ba, shi da Ƙur'ani ya sauko. To shi ne aka ce, amma nan Allah ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, shi sake shi. Bai bayyana wani irin nau'in tsoro ba ne, ya ce saboda ya shigar da tsoron khawful adu wa khawfus siba wa qutta'at tariq. Kana tsoron armed robbers, kana tafiya cikin daji da dokinka ko da bicycle ko kan moto, shi kana tsoron kaka sauka yin sallah su zo su sace maka ko su zo su ƙwace ma dukiya, mai barayi, yan fashi da makami. To ka iya yin sallan kan wannan dabba, wannan tsoron ma ya shiga ciki. Ko a'a, ana ruwa ne da iska mai ƙarfi, sai kana tsoron kar ka zo ka tsaya iska ko ruwa ya zo ya janye maka abin hawanka, ko ruwan ma ya zo ya ja kai. Irin wa'annan duk nau'i na tsoro. Ko kuma a'a, gobara ta kama, kana tsoro ka tsaya wutan ta zo ta ci ka, ka iya kana sallah kana tafiya. Shine Allah ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoron wani abin jin tsoro, farijalan, ku yi sallan akan kafafunku. Rijalan jam'u rajil, yani wanda ke tsaye ko yana tafiya. Aw rukbanan, ko ku yi sallan akan dabbobinku. Salatul khawf kuma ina jin mun yi karatun shi cikin karatukanmu da ya wuce, muka bayyana sigan shi da nau'i nau'in shi. Akan yi raka'a ɗaya, akan yi raka'a biyu, akan yi raka'a ɗaya ɗaya, a tashi a je a cika. Ga sunan da yadda muka yi karatun su a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam. Allah subhanahu wataala ya ce Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Fa idza amintum, idan kuka aminta babu tsoron, yanzu babu tsoro nan da malai da Allah ya ce fa idza amintum, kamar yana tabbatar ma wato musulmai cewa tsoron bai tabbata ko yaya kun shiga cikin aminci, kamar wani bishara ne. To idan kuka shiga cikin amincin babu tsoron, fadhkurullah. Fadhkurullah a nan zikiri ana nufi da shi as-sala, min babu ta'bir bil juz' wal murad bil kull. Ku ambaci Allah a ina? A cikin sallah. Ku ambaci Allah mai yawa. Mala ya ce nan arada salata ay irji'u ila dhikri al-ma'ruf, ku koma zuwa ga zikirin da kuka sani kuke yi a cikin sallolinku, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba na ilimin shari'a tun daga farko ya fara. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, yayi bayanin wato arkanul iman a cikin wannan aya, ya zo ya bayanin hukuncin kisasi, ya zo ya bayanin hukuncin azumi, hukuncin haji, hukuncin ciyarwa, yanda za a ciyar da hukuncin ciyar da maraya, da yanda za a kula da lamarin shi, da hukuncin aure mushrika da mushriki da sauransu, har inda Allah ya zo nan shi ya ce mana kama allamakum ma lam takunu ta'lamu, kamar yanda ya sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. Da ba ku san menene azumi ba, ya za ku yi, ba ku san batun haji ba, ya za ku yi, ba ku san hukunce-hukuncen yaƙi, yaushe za a kai attack, yaushe ba za a je yaƙin ba, ba ku san hukunce-hukuncen shika da ainihin idda da sauransu, da hukuncin haila, duk wa'annan Allah ya bayyana mana. Shi ya ce ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba. Ahanom na Onyankopɔn kaa sɛ, fa in khiftum, sɛ musuro biribi a, sɛ musuro biribi a, na sɛ salla mmerɛ aso, na mmom ehu wɔ hɔ nom sɛ yɛakɔ ako anaa egya bi ɛrehye anaa nsuo tɔ anaa baabi a wonam no wosuro sɛ wobɛsi wo kaa mu anaa wo moto so ayɛ salla, agyina ayɛ salla, wosuro sɛ nkurɔfoɔ bɛtumi abɛwia wo kaa anaa wɔn bɛtumi abɛfa wo gyapadeɛ anaa wɔn bɛtumi abɛgye wo adeɛ bi. Ɛba saa no a, farijalan, monyɛ salla abere a monante, aw rukbanan, anaasɛ mote mo kaa mu anaa mote mo moto no so anaa mote mo bicycle so anaa mote mo pɔnkɔ so, monyɛ salla ɛwɔ so. Na mmom sɛ ehunu no ɛkɔ na asomdwoeɛ ɛbɛda adi a, monyɛ salla, mongyina mo nan so ɛnyɛ salla sɛdeɛ Onyankopɔn ɛyɛ mo nkyerɛkyerɛmu a na monnim. Nkyerɛkyerɛmu a Onyankopɔn ɛkyerɛeɛ ɛwɔ saa aya wei ɛbɛduru saa bea wei a saa tebea wei a ɛwɔ mu yi ɛne sɛ Onyankopɔn ɛhyɛ aseɛ ɛkyerɛ yɛ imani ɛho nhyehyɛeɛ ɛne akyiriwia nhyehyɛeɛ ɛne hajj nhyehyɛeɛ ɛne aware mu nsɛm, awareguo mu nsɛm, idda mu nsɛm, biribiara ɛkɔpem nnɛ, ɛkɔsi nnɛ na Onyankopɔn ka kyerɛ sɛ yɛnsom Nyame ne yɛnyɛ salla ne yɛntontom Nyankopɔn sɛneɛ Onyankopɔn ɛkyerɛ nneɛma a ne yɛnnim a ɛfa yɛ so ho. Kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Abin nan na wahala da ci. Tayyib, shi Allah ya ce walladhina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Walladhina yatawaffawna minkum, wa'anda ake karɓar ransu a cikin ku, mana wa'anda suka mutu, wa yadharuna azwajan, suke barin mata a bayansu, wasiyatan li azwajihim, wasiya ya tabbata ga matansu, mata'an ila al-hawli, jiyar da su daɗi na zama a gidan mazajensu, ila al-hawli, zuwa shekara, gaira ikhraj, kada a fidda su a cikin wannan gidajen.
Fa in kharajna, idan suka fita da kansu ba su karɓi wasiyan ba, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, a cikin abin da suka aikata wa kawunansu, min ma'rufin, na nagarta. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayin sarki ne mai hikima. Ɛyɛ hanom na Onyankopɔn kyerɛ sɛ wɔn a wɔwu agya wɔn yerenom, Onyankopɔn ayɛ wasiya. Wasiya, yɛka kyerɛ wasiya. Onyankopɔn ahyɛ mmara sɛ yɛngyae mmaa no ntena wɔn kunu mu efie ɛkɔpem afe anaa na yɛmpam wɔn mfiri saa wɔn dan no a wɔn kunu te mu. Fa in kharajna, na mmom sɛ wɔn pue efiri efie no mu a, fala junaha alaikum, monni mfomsoɔ biara, mo awliya wɔn, mo a mohwɛ, moyɛ menene, mo a abusuafoɔ no anaa mo a modi adeɛ. Fala junaha alaikum, monni mfomsoɔ biara, fi ma fa'alna fi anfusihinna, ɛne dwumadie bi a wɔyɛ ɛfa wɔn ho. Wallahu min ma'rufin, a ɛyɛ asomdwie kwan so. Wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne.
Aziz, wɔyɛ ahoɔden hene.
Allah Onyankopɔn yɛ ahoɔden hene a ɔyɛ nimdeɛ hene. Tayyib. Wannan ayan malamai suka ce mauki, wato matsayin wannan ayan shine wato da ya zamo ya zo kan ayan nan da ke gabanin shi, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To amma wannan ayan shi ya fara sauka, amma wurin tartibul Qur'an, wurin da aka zo za a rubuta Qur'ani, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su a fara gabatar da wancan kafin wannan. Wannan ayan shi ya fara saukowa farkon musulunci, da Allah subhanahu wataala yake ainihin cewa waɗanda suka mutu a cikin ku suka bar matansu. Idan mutum ya mutu ya bar matan shi a farkon musulunci, a lokacin nan Allah ya yi wasiya, ko kuma wasiya ne ga mazajensu cewa za su zauna a ɗakin mijinsu shekara ɗaya. A lokacin da ake wannan maganan ba gado. A lokacin ba gado, za ta zauna ɗakin mijinta ko gidan mijin shekara ɗaya, ana ciyar da ita. In shekaran ya ƙare, shikenan ta gama idda kenan. To shi Allah ya kawo ayan idda da ke gwada ta zaman wata 4 da kwana 10 idan ba mai ciki ba ce. Na'am. Ta yi zaman wata 4 da kwana 10, sa'annan kuma bayan shi a raba gado, a bata gado. To saboda haka wannan ayan shi ya fara sauka kan wancan ayan. To saboda haka malamai suka ce, yani, taujihin zuwan wannan ƙarshe a wurin ƙira'a shine cewa tauqifiyya ce, saka aya inda ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci masu rubuta masa Qur'ani ko masu rubuta, sakatarori cewa su sa wannan aya a nan wannan wurin. Saboda haka da a zamanin Sayyidina Uthman, da Ibn Zubair ya zo ya tambayi Sayyidina Uthman, me yasa kuka bar wannan aya ya zo ƙarshe, alhalin kuma ayan nan mansuhi ne, an ainihin mai nasakh ko an ƙayyade shi da wani abu? Shi Sayyidina Uthman ya ce, wallahi la ughayyiru shay'an minhu an makani, yani an makanihi, ban canza wani abu daga wurin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye mana. Saboda haka suka ce fa yakunu wad'uha huna bi tawqif min annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce a rubuta ta a nan. To farko, kafin musulunci, haka fahimci wannan ayar, kafin musulunci idan mutum ya mutu ya bar matan shi a jahiliya, matan nan za su kore ta gidan da mijinta ya ajiye, za su fidda ta wannan gidan, sai su kai ta wani ɗaki, mummunan ɗaki, ɗaki mai wari, ɗakin da kowa ke gudu, wurin za a je ajiye ta, kuma ba ta abinci, ba kula da ita, ba ta ado, ba ta wani, kawai dai ta ajiye ta wurin har shekara. To shine Allah subhanahu wataala ya ɓata wannan al'ada, ya kawo cewa a'a, a batta ta zauna ɗakin mijinta ko gidan mijinta tsawon shekara ɗaya, kuma ana bata abin da za a bata na ciyarwa da kyautata rayuwanta. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ghayra ikhraj, mata'an da ya ce nan ana nufi da shi sukna, a batta ta zauna a wannan gidan ila al-hawl, zuwa shekara ɗaya, ghayra ikhraj, ka a fidda ita a ɗakinta ko a ɗakin mijinta ko a gidan mijinta. To wannan lokacin wani abu ne da yake an ba matan zaɓi, tana iya ta bi wannan zaɓin ta zauna shekara ɗaya. In kuma ta ce, a'a, ni na koma gidan iyayena in yi wannan zaman iddan, shine Allah subhanahu wataala ce fa in kharajna, idan matan suka fita wannan ɗakin mijinsu, su suka koma gidan iyayensu, ta ce, ana koma gidan iyayena ya fi min. To shine Allah subhanahu wataala ce fa in kharajna, idan suka fita da kansu ba su zauna wannan gidan mijinsu sun yi zaman shekara ɗayan ba, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku. Ko kuma a'a, idan su matan Suka gama zaman shekara ɗaya suka fita suka koma gidan iyayensu, suka samu wani ya aure su, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Nan ma yana ɗaukan wannan fassara, yana ɗaukan fassara biyu. To shi ma shine Allah subhanahu wataala ya ce wasiyatan li azwajihim. Wasiyatan li azwajihim, malamai suka ce nan wasiyatan li azwajihim, ko da ke an karanta shi kira'a biyu, an karanta shi wasiyatun li azwajihim ala al-ibtida, an karanta shi kuma wasiyatan li azwajihim ala al-hal. Tayyib. Akan kira'an wasiyatan li azwajihim ala al-hal, mana Allah shi yayi wasici ga mazan da Allah subhanahu wataala yake cewa cikin ayan baya da muka karanta, ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa wato idan mutum ya zo zai mutu, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan al-wasiyya. An wajabta muku wasiya idan mutum ya kai halin mutuwa, ya zo zai mutu, yayi wasici a bayan shi. To shine Allah, malamai suka ce nan da Allah subhanahu wataala ya ce wasiyatan li azwajihim, ana nufi Allah yayi wasici ga mazan su yi ma matan wasici cewa a ba su su zauna a gidansu, a ɗakinsu har tsawon shekara. To amma matan tana da zaɓi, in ta ga dama ta zauna gidan miji, in ta ga dama ta koma gidan shi. Aka ɓata al'adan jahiliya da ake munana mata, a kai ta gida mai wari ko ɗakin banza a batta ciki, aka ɓata wannan. To shine daga baya kuma Allah ya kawo ayan nan da muka karanta a cikin azumi, Allah subhanahu wataala yake cewa walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Aka kawo ayan idda, maimakon zaman shekarar nan shi aka rage shi zama wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10, sa'an nan kuma an ta fita ta gama idda a bata ainihin gado, ko kuma aka bata kuma rabo na gado. Shi Allah ya haɗa mata abu. A da cikin jahiliya kafin musulunci ya zo, za ta zauna shekara guda ba bata abinci, ba kula da ita, kuma ba ta cin gado. To shine Allah subhanahu wataala ya ce a'a, a bari da farko a bar ta zauna shekara ɗaya kuma gidan mijinta, kuma a yi ta bata abinci, ka a kore ta. Nan kuma shi Allah ya zo ya kawo sassauci, ya ce a'a, yanzu ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10, in tana da ciki, mijin ya mutu yau, ta haihu gobe ta fita idda, kuma a bata gado. A da ba a bata gado. To wannan duka yana cikin abin da za mu fahimci irin taimaka mana da musulunci ya yi da shirya mana komai yadda ya dace. Ɛyɛ aha nkyerɛkyerɛmu a ɛwɔ mu ne sɛ, ɛyɛ bɛgyimi berɛ mu, sɛ obi ewu agyae ne yere a, ɔbaa no, wɔpam no efiri ne kunu fie anaa ne dan a ɔne ne kunu no te mu. Wɔpam no na wɔde wɔn apɛ dan fi bi de ama no sɛ ɔnkɔtena mu. Afei nso wɔmma no aduane, wɔnhwɛ no so, wɔnyɛ no atadeɛ koraa, ɔnhyɛ atade pa biara. Ɛna Onyankopɔn ɛsae saa nhyehyɛeɛ no a na wɔwɔ mu no anaa amammerɛ no a wɔdi so no. Na Onyankopɔn sɛ daabi, yɛmma ɔbaa no ntena ne kunu fie afe, na yɛmma no, menene, yɛmma no biribi a ɔbɛdi, yɛmma no ne duane ɛkɔpem afe. Na mmom sɛ ɔbaa no ankasa sɛ daabi, mɛkɔ me maame fie anaa me abusuafoɔ fie akɔtena a, ɛkwan da hɔ, ɛnyɛ mfomsoɔ. Ɛna ɛte hɔ saa na Onyankopɔn ɛsane aya. Saa aya no yɛkenkan no wɔ Ramadan mu, a ɛkyerɛ sɛ, sɛ obi ewu gyae ne yere a, ɔbaa no ɔbɛtena ase ayɛ idda. Naam, bosome 4 ne dadu. Na mmom sɛ ɔbaa no nyem a, sɛ okunu no efiri mu nnɛ, na sɛ ɔwo ɛkyena koraa no a, ɛno ano no wafiri mu. Na Onyankopɔn nso ɛsan de, yɛka no sɛn, gado, agyapadeɛ no nso yɛde yɛate bi nso ama ɔbaa no.
Ɛmfa ne kyɛfa ma no.
Ɛmfa ne kyɛfa ma no. Na mmom tete no, ansa na Islam som bɛba, na yɛmfa biribi amma ɔbaa o. Nti ahanom na ɛwɔ sɛ mmaa no nte aseɛ sɛ Islam koraa aboa wɔn. Na mmom ebinom nso daabi, na sesei yɛpɛ sɛ yɛsɛe wɔn adwene a, na yɛaka nkyerɛ wɔn sɛ, ae, sɛ Islam som ama bɛrima ne kyɛfa a ɛyɛ mo ɛyɛ mmienu na mo deɛ ɛma mo baako. Anka ɛwɔ sɛ mmaa no nyi ano sɛ yɛda Nyankopɔn ase sɛ wɔde ebi koraa ama yɛn. First no yɛmfa mma wɔn, wɔn koraa ɛyɛ sika no bi. Tete no, ansa na Islam som bɛba, obi wu gyae ne yere a, ɔbaa no koraa yɛ agyapadeɛ, sɛ yɛka no sɛn, okunu ne nua ɛtumi fa ɔbaa no, anaa n'abusuafoɔ bi, because sɛ yɛakɔyɛ ne ho adeɛ, wadane abusuafoɔ no agyapadeɛ. Ɛna Islam som ase daabi.
Wɔyɛ idda wie na sɛ mo mu bi pɛ sɛ ɛware no a, ɔbɛsan ama no sadaki. Wɔmpɛ mo abusuafoɔ no nso a, ɔbɛtumi akɔ abɔnten akɔware obi a ɔpɛ. Wei nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ a Islam de ayɛ mmaa. Ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn? Ɛyɛ ni'ima, ɛyɛ kyerɛ ni'ima.
Ɛyɛ adom.
Ɛyɛ adom a Onyankopɔn de ama, ɛyɛ ama mma, Nkramofoɔ mmaa. Na mmom sesei, ɛfiri sɛ wɔn nte aseɛ, wɔn nnim deɛ nti a ɛbaa saa koraa no, na yɛma no baako na yɛde mmienu ba ma bɛrima no a, na ɔde kɔ kɔɔto. Na yɛnka ho sɛ Onyankopɔn kɔɔto ɛwɔ atemmuada. Yɛdi ne mmara so a.
Malam.
Naam.
Still ɛda so esiri mu ɛwɔ hɔ.
Ɔba.
Ewu, efie wura no wu a, mmaa ndi adeɛ.
Mmaa ndi adeɛ.
Ɛmma ɔmo gado.
To ka ji ko, sɛ wate. Sɛ moate. Ɛsɛ esirim koraa, wɔn di saa mmara no so.
Ɛda so wɔ hɔ nnɛ.
Ɛnnɛ koraa wɔn yɛ bi. Ɔbarima ewu gya ne yere a, ɔbaa no wɔyɛ agyapadeɛ ɛma abusuafoɔ no, ɔno ɔndi adeɛ.
Baa na ebi efie ɔkora no sɛ mo nua mmaa no. Efie no gado nta yɛ mma mo.
To, ɛnna yɛnda Nyankopɔn ase. Mommyɛnsua Islam som na yɛnhu deɛ nti a Onyankopɔn ayɛ saa nhyehyɛe wei nyinaa ama yɛ. Wei na ɛbɛma yɛn ani asɔ na yɛanya gyidie ama Nyankopɔn sɛnea ɛbɛyɛ a yɛkɔ atemmu ada nso a, ɔbɛma yɛ baabi pa atena. Ɛyɛ me sɛ aha na yɛde yɛ ɛnnɛ karatu no bɛba n'awieeɛ. Ɛyɛ me sɛ insha Allah nso yɛahyɛ aseɛ no, Kwasiada biara ko, Kwasiada kenan ko? Kwasiada biara sɛsɛ mmerɛ yi, insha Allah, sɛ ɛnyɛ yareɛ bi na ɛbɛsi yɛ kwan a, Nyankopɔn pɛ mu, yɛbɛsan ahyia wɔ ha na yɛasuasua yɛ som kakra kakra. Abin da muka faɗa. Na'am.
Tafsiri yɛyɛ Quran na anaasɛ yɛbɛyɛ?
Yanzu Qur'ani za mu muka dora kai.
Ankɔ video guda shi na gwada muna.
Ina zuwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.